آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Talata, 24 ga watan Dulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 6, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 247 a shafi na 112 a layi na 8 daga sama. Kalmar ƙarshe a layi na 8 ɗin. Da sai malam ya ce wal hadi wajibun illa fi man shahida al manasika fa nadabu. Yake cewa ba da yin hadaya wajibi ne a abubuwan da duka da suka gabata, cewa wanda ta kama aka ce ba sai ya dawo ya koma ya maimaita aikin hajji ba, to wajibi ne ya ba da hadaya. Sai ce sai wanda ya halarci aikin hajjin duka, ma'ana ya dawo in ya yi, to yanzu hadaya ba wajibi ba ne. Misali wanda ya tafi ya hau da yawa, ya hau ɗan ƙanƙanin hawa ya tafi aikin hajji, ya alwashi zai tafi a ƙafa sai ya ɗan hau, to an ce ba sai ya koma ba, to zai ba da hadaya. Wannan hadayan wajibi ne. Wanda kuma ya hau da yawan amma yana nesa, komawa da wahala a gare shi, to wannan hadaya shi ma wajibi ne a kansa. To amma kuma da zai dawo a ƙasar ya halarci ayyukan aikin hajji, to mustahabbi ne yin hadaya a kansa, ba wajibi ba ne. Walau mashal jami, ko da ko ya yi tafi ya dawo ya tafi duka a kafa, dama da yawa ya tafi a kafa, ya kamata in zai koma ne ya koma wani ɓangaren da kafa, wani ɓangaren akan abin hawa, to sai ma ya tafi duka a kafa, to shi ma dai hadayansa mustahabbi ne. Walau afsada atammahu, to haka nan wanda ya alwashin zai yi tafiya a ƙasa ya je aikin hajji, to sai ya tafi a kafan kuma ya je aikin hajji, amma sai ya ɓata aikin hajji nasa ta hanyar tarawa da iyalansa ko wani abu da ke ɓata aikin hajji, to zai cika sa wannan aikin hajjin. Wa mashafi qada'i min al-miqat, kuma baɗi zai dawo da ya biya wannan aikin hajjin, amma zai yi tafiyan a kafa ne daga inda ya ɗauko miƙat, ya ɗauko ni harami. In a miƙatinsa ne shi kenan, in kafin miƙatinsa ne ma ya ɗauko harami, to can zai komo, zai iya hayo abin hawansa zuwa miƙati, daga nan ya ƙaruso a kafa ya biya aikin hajji da ya ɓata. Wa in fatahu ja'alahu fi umrati wa rakiba fi qada'ihi. To idan mutumin da ya alwashi ya ce zai yi aikin hajji, sai kuma ya kamo hanya ya taho, dama kafa yin alkawari, to lokacin da zai iso a Makka an gama aikin hajji, an gama tsayuwar Arfa, aikin hajji ya kuce masa. To wannan haramin da ya ɗauko ya taho ya tafiya, sai ya mai da shi umara don ya warware haraminsa. Waraki fi qada'i, sai ya dawo buɗi ya rama aikin hajji, amma zai hayo abin hawa ba a ƙasa ba. Wa in hajja nawiyan nazarahu wa fardahu mufridan aw qarinan ajza'a an nazari. To idan mutumin da ya alwashi zai zo Makka a kafa, to dama ko bai taɓa yin aikin hajji ba, sarul as-sarul ne. To da ya zo sai aikin hajjin Yana mai niyan wannan alwashin nasu, domin duk wanda ya alwashi zai je aikin, zai je Makka, to in ya je zai shiga da harami ne, ko ya hajji ko ya umara. To da ya zo sai ya hajji da niyan alwashinsa da kuma farillarsa a zuciyarsa. Yanzu niyyarsa wannan hajji zai yi na alwashin da ya yi ne ya taho da kuma sauke farillarsa na hajjin musulunci da ba. Mufridan, a ware ya yi, ma'ana da ya zo sai umara misali, sannan ya zo ya aikin hajji, ko auƙarinan ko ƙarana sai ya yi, ya haɗa da aikin hajji da umara a niyyarsa. To wannan abin da ya yi a an nazari ya isan masa alwashinsa, amma bai isan masa sauke farillarsa ba. Ma'ana mutumin da ya taho ya niyyar tafiya aikin hajji a kafa, ya niyyar tafiya Makka a kafa, to da ya tafi sai kuma a zuciyarsa sai ya niyyar ce wani aikin hajji da zai tuna ya taho a kafa, to aikin cika alwashinsa ne da kuma sauke farilla. To wannan niyyar nasa ya isa masa ne alwashin nasa, amma bai isa masa sauke farillan ba. A kowane yanayi ya yi aikin hajji, ko ya yi umara ne sannan ya zo aikin hajjin, ko ya yi aikin hajjin ne tare da umara a lokaci ɗaya, to ya isa masa alwashinsa, amma bai isa masa sauke farillansa ba, sai ya dawo a wata shekara ya sauke. Wa hal in lam yanzur hajjan ta'wilani. To shin wannan aikin hajjin da aka ce ya isa masa alwashin, to shin idan dama bai yi alwashin aikin hajji ba, ko sai in yayi alwashin? Ma'ana dama alwashi ya yi mutlaka ne, ce ya alwashin zai tafi aikin, zai tafi Makka a kafa, to kuma da yake sai ya yi aikin hajji, ya zama to wannan aikin hajji niyyarsa cika alwashin da ya yi. To shin da ya tunda ya hada da kuma cewa wai zai sauke farilla, to aka ce alwashinsa ya cika, ya yi, ya isa masa. To shin dama idan bai niyyar aikin hajjin ba ne a alwashin da ya yi, kawai ya ce za shi Makka ne a kafa, koko sai in ya yi niyyar aikin hajjin ne ma sannan wannan aikin hajjin nasa da ya isa masa a alwashinsa? To akwai fasara guda biyu da aka yi mudawwana. Wa ala sarurati ja'aluhu fi umrati thumma yahujju min Makkata ala al-fawr. Sannan wajibi ne akan sarura. Sarura shine wanda bai taɓa aikin hajji ba, ma'ana bai sauke farillarsa ba na aikin hajji. To sai alwashi ya tafi Makka, ya alwashi tafiya Makka a kafa, to sai ya tafi. To wajibi ne sai sanya wannan tafiyar nashi a umara, sai ce to wannan idan ya shiga Makka sai ya shiga da niyyar umara, sai ya warware alwashinsa, ya yi umara kenan. Summa ya hujju min Makka, sannan ya jira lokacin aikin hajji, ko ma ko da a watannin aikin hajji ne ko ba a watannin aikin hajji ba, sai ya jira ya yi aikin hajji shi daga nan Makka alal fauri. Idan mun ɗauki fatawan waɗanda suke cewa wajabcin aikin hajji alal fauri ne, akan gaggawa ne, akwai saɓani tsakanin malamai, shin aikin hajji da mutum ya samu dama da iko wajibi ne a shekarar ya tafi, koko ya samu ya jinkirta? To da yawa daga cikin malaman Malikiya sun ɗauka alal fauri ne. To tun ya samu dama ya yi alwashin zuwa Makka ko bai taɓa aikin hajji ba, to idan ya tafi Makka sai ya warware aikin, warware alwashinsa da umara, sai ya jira ya aikin hajjinsa daga nan Makka alal fauri kenan. To wannan kenan. Wa ajjala al-ihrama fi ana muhrimun aw uhrimu in qayyada bi yawmi kaza. To mutum zai gaggauta yin harama da aikin hajji, ɗauki harami a inda ya ce ni ɗin nan na yi alwashi ni mai harami da aikin hajji ne, ko na ina ɗaukan harami da aikin hajji, ko kuma rantsuwa ya yi ya ce in ya yi mawana magana to wallahi shi ya yi harami da aikin hajji. To in ya ƙayyade da wani rana, ya ce rana kaza ya zama mai harami in yi mawana magana, ko kuma ya yi alwashi ranar kaza ga watan kaza shi mai harami ne da aikin hajji, ko kuma ya yi alkawari ko ya rantsuwa in yi kaza shi mai harami ne da aikin hajji a guri kaza, to wannan sai ya gaggauta ɗaukar harami da zarar ranar ta yi ko lokaci ko ya gashi a gurin, to zai gaggauta ɗaukar harami da aikin hajji. Kal umratu mutliqan, mutliqan ne nan ba mutlaqan ba, mutliqan kamar umara ma da ya itlaqi bai kaidi ba, ya ce tunda ita umara a kowane lokaci za a iya yi, ya ce ya yi alwashin shi mai harama ne da umara, bai ce rana kaza ba ko lokaci kaza, to wajibi ne ya gaggauta a yin umara ɗin. In lam ya adam sahabatan, ɗan ba ya rasa abokan tafiya a irin wancan lokacin, in ya rasa abokan tafiya to zai iya jinkirtawa har ya samu abokan tafiya su tafi. Sai ya ce lal hajja wal mashi, banda aikin hajji ko tafiya da ya itlaki bai kayyade ba, ya ce shi mai harama ne da aikin hajji, ko kuma ya rantsa idan ya yi mawana magana shi ya yi harama da aikin hajji, ko kuma ya yi alwashin tafiya zuwa Makka, amma bai ƙayyade da guri ba, bai ƙayyade da rana ba, bai sa time ba, to wannan shi ba a ce gaggauta take an ya tafi ba. Fal ashhurihi, so sai ya bari sai watannin aikin hajji sun kama, sannan sai ya kama tafiya, sai ya tafi. In wasala, idan ya san zai iya kaiwa a aikin hajjin bai kuɓuce masa ba, ma'ana sai ya bari watan Shawwal na kamawa sai ya kama hanya. Misali kila tun watan 6 ko Rajab ya faɗi wannan magana, ya ce shi ya yi alwashi da aikin hajji, ko shi mai harami ne da aikin hajji, to tun da bai ayyana ranar tafiya ba, to bai zama masa wajibi ya gaggauta ba, sai ya bari sai watannin aikin hajji sun tsaya sai ya fara tafiya in ya san zai iya kaiwa a daidai lokaci. Wa illa, in ya san ba zai iya kaiwa kan lokaci ba, fa min haythu yasilu ala al-azhar, to sai ya fara tafiya daga lokacin da yake tsammanin zai iya kaiwa daidai da lokacin aikin hajji, a zance mafi bayyana a wajen Ibn Rushd. Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu karkare matsalolin da malam yake tattaro mana dangane da alwashi. In akwai tambaya sai a yi. Yau na darasi kai na 248 ne shi ba da bakwai ba, da 48 ne. Na.
A to, na shekaran jiya ma an yi kuskure kenan.
Ko?
Da shida ne jiya.
Na shida ne.
Ok, abubuwan haka ne da bakwai ɗin ne ko?
Yawa.
Da bakwai. Ni ne na kuskure. Guri biyu na rubuta ne. Na.
Allah shi gafarta malam.
Eh.
To yanzu ga maganar visa, mutum ya yi alƙawari kuma ba visa.
Eh.
To kenan.
To duk da ya samu bizan sai ya ci alƙawari.
Ala wannan alwashin.
Eh.
Sai dama alwashin ka na cewa sai ki alwashin cewa in abu ya kaza za ka tafi aikin hajji a ƙasa don ka sauke kuma farali.
Eh.
To ya zama ba zai shiga wancan magana da kace ko ya je bai sauke mai ba.
Ito ai shi alwashin a yadda suke magana kamar kala biyu ne. Mutum ya ce ya alwashin za shi Makka, ko ya alwashin zai je harami, ko ya alwashin zai je Ka'aba. To wannan alwashin dole ya cika shi ya tafi. Makka kawai ake ma wannan.
Sauran garuruwa ba yi ba. To idan ka je shi ita Maka ba a shiga sai da harami, sai da harami. Dole sai kai ɗaya daga cikin ibadun nan, ko kai umara ko kai aikin haji. To faɗin wannan maganar da ya yi, to sai ya yi ɗaya daga cikin wannan ibadan da shi zai warware alwashinsa. To amma idan shi alwashin shi cewa yake ya yi alwashi bana zai tafi a ƙasa ko a sama ya sauke hajjinsa, aikin farillansa, to ya zama wajibi ya cika.
Abin da nake magana cikawan ka sa akwai inda ya ce ko in kai alwashi sai kuma ka je kai niyyar cewa za ka yi aikin hajji don ya sauke ma wannan abu. Ya ce bai yi ba, ya yi ka cika alwashinka amma baka cika baka sauke farilla.
Bai sauke farilla ba.
To shin in kai alwashin tun asali cewa dama dai za ka je ka sauke?
Ya shi ne ce maka ko ne ba da irin alwashinsa ba. Kenan kai ba alwashi kai za ka je Makka ba. Kai alwashi ne za ka je aikin hajji ka sauke farilla bana. Duk da wannan in baka taɓa sauke farilla ba, wannan ma ba za a ce mai alwashi ba, saboda alwashi ana yin shi abin da yake mandubi ne, mustahabi. Kai kuma aikin hajji wajibi ne. Idan mutum ya samu iko na zuwa aikin hajji, wajibi ne ya tafi. Da haka ba zai ce ya yi alwashin tafiya aikin hajji ba, dama wajibi ne ya je yi. Amma idan ya taɓa yi na nafila ne, to ya zama mandubi. To idan ya ce alwashi bana zai je aikin hajji, to sai ya cika wannan. In ya cika shi ne ya yi alwashi. Amma duk abin da yake wajibi ba a masa alwashi, wannan dole ne ka yi. Ba ka ce kai alwashi yau sallar azur za ka yi sallar azur ba, dole ne ka yi. Sai dai ba dole ba ne ka je Abuja sai ka ce Abuja za ka yi. To zuwa Abuja ka sallar azur mandubi ne? Ba mandubi ba ne. Da haka da masallacin biyu ke da na Santarar Abuja duk ɗaya ne. Sai ka zo nan ka yi wani ita. Na an fahimta?
Insha Allah.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Musa Professor Ismail Iga cikin addu'a bai shi ba shi lafiya, yana kwanciya asibiti, Allah ya ba shi lafiya da dukkan sauran marasa lafiyar mu. Allahumma shfi jami'a mardal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ala ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.